Abu na uku daga cikin abubuwan da suke janyo Allah subhanahu wata'ala da manzansa su la'anci mutum, ya ku yan uwa, shine taimako da yadda ko ɓoye ɗan bidi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya tsine ma duk wanda ya taimaki, ya yarda ko ya ɓoye, ya ba wani ɗan bidi'a kariya. Mecece bidi'a? Shine ƙirƙiran wani abu da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bautar da al'umma da shi ba, da sunan addini, ba da sunan rayuwa ba. Idan da sunan rayuwa ce, wannan technology ne, ba biɗa ba ne. Amma da sunan addini da za a bauta wa Allah, to dole wannan abu ya samu izini daga fadan Allah, ya kuma samu sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin Allah ya amshe shi ranar alkiyama. Da haka duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mayar masa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin wannan al'amarinmu na addini, ba mu muka sa shi ba, to an maida mishi. Duk wanda ke biɗa yana cin gyaran Allah da manzansa ne. Kamar yana cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku a yau, kamar yana cewa Allah ka manta da kaza baka sa mana ba, gashi za mu yi mu. Yin biɗa cin gyaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama bayan saukan wannan aya, ya tambayi sahabbai ce fa hal ballaghtu, na isar da abin da Allah ya daura min? Suka ce ƙwarai da gaske. Ya ɗaga hannunsa sama yana Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, yana nuna Allah yana haɗa su da shi, shi ya gama nashi ya fita. Don haka duk wanda ya zo da wani abu koma bayan wannan ra'al kiyama ya san inda zai sa kanshi. Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai biɗa yana kashe da'awar annabin Allah ne, yana dishe hasken alkur'ani ne. Shi yasa yake fusata Allah, yake fusata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zamto Allah ya fushi da shi. To ku kalli gaban, ba wai wanda yayi bane, wanda ya bada kariya ga dan biɗa ake magana. Wasu malaman suka ce faɗin ma'anan wannan gaban yana ɗaukan hatta mai laifi. Ka san wane bai da gaskiya, wane ɓarawo ne, amma ka sa hannu aka sake shi bayan an kama shi. Wane azzalimi ne, ya kashe mutane, ya zubar da jina ne, an kama shi kuma kana ɗauki mataki har ka ba shi kariya aka sallame shi. To tsakaninka da Allah wannan kuma sai yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin. Ya ku yan uwa masu albarka, wannan shine ita ce gaba ta huɗu. Mutum na uku, afwan,